محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا 24 ga watan Oktoba, watan 10 kenan, hijira manzon Allah, hijira miladiya Annabi Isa 2025, wanda muna cikin wata na Rabi'i Thani shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba, yau ma za mu ci gaba da wannan darasi da muke yi na tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muna yin sa ne domin ƙarfafa imaninmu da kuma ƙarfafa soyayyarmu ga manzon Allah, musamman idan muka ji irin yanda sahabbai suka ma'amalanci manzon Allah da kuma irin yadda suka ba da rayuwarsu ga addinin musulunci. Yau tarihin sahaban da za mu yi shine Zaid bin Sabit al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ake kiransa tarjumanu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato tafintan manzon Allah, wanda yake manzon Allah fassara idan annabi zai magana da waɗansu mutane. Malam ya fara da cewa nahnu fi sanati thaniyati lil hijra, muna cikin shekara ta biyu a hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa madinatu rasulillahi salawatullahi wa salamu alaihi yamuju ba'daha yawma dan shekara 13. Nan za ku gane su sahabban manzon Allah da ƙaraminsu da babbansu imani ya riga ya mamaye zuciyarsu. In dai akan maganar imani ne, to ba ƙarami ba babba. Ya taho yana mai kishi, yana mai yanda duk yanda zai ƙoƙari domin ya shiga wannan yaƙi, shi ma a je a buga da shi. Ɗan shekara 13. Wa fi yadihi sayfun yusawihi fi duli aw yazidu anhu qalilan. Ita kanta takobin nasa da ya ɗauko ta fi shi tsawo, tana rinjayarsa ko kuma ta yi tsawo ɗaya da shi. Wadana min Rasulullahi salawatullahi wa salamuhu alaihi wa qala ju'iltu fidaka ya Rasulallah, izan li an akuna ma'aka wa ujahida a'da Allah tahta rayataka. Yace an sanya ni fansa a gare ka ya manzon Allah. Mana iyayen shi, mahaifiyar shi ta sallama shi, kawai ya taho a tafi aje a buga, in yayi shahada shikenan, shi dai je kare manzon Allah kawai. Sai ya ce ya Rasulullah, kai min izini in zamo tare da kai, ni ma in je in yi jihadi in yaƙi kafirai maƙiya Allah ƙarƙashin tutarka. Fa nazara ilaihi rasulul karim, sai manzon Allah manzo mai girma ya kalle shi nazarata sururin wa ijabin, kallo irin na farin ciki, yaro kamar wannan amma gashi imani ya ratsa shi ya fito zai tafi jihadi, sannan kuma da kallo kuma na ainihin mamaki, yaro ƙarami amma imaninsa ya kai ga haka, ya ba da rayuwarsa ta tafi saboda addinin Allah. Ala katifihi wa rabbata ala katifihi bi rifqin wa wuddin wa dayyaba khadirahu wa sarfahu lisagari sinnihi. Annabi sai sa hannunsa mai albarka ya taba kafadarsa, yana dan bubbugawa irin alamun soyayya da tausasawa. Kun san manzo Allah yadda yake mu'amalarsa. Me yasa ya mishi haka? Dan yaron ya ji daɗi, zuciyarsa ta fari, ya san cewa annabi ya yarda da shi kuma ya yarda da abin da yake kai. Amma sai ya zama annabi wa sarafahu li sagari sun sai amma ka yi haƙuri yaro, ka koma gida, ka bari in ka ƙara girma sai ka fito ka ɗauki takobi a je a buga. Sallallahu alaihi wasallam. Ada gulama sagiru yujarjiru sayfahu ala ardi aswana hazina li'annahu hurima min sharafi subati rasulullahi. Wannan yaro ƙarami da annabi ya tosaya mishi kuma ya nuna masa soyayya, Sai ya juya ya koma gida yana jan takobinsa a ƙasa, saboda takobin ta fi ƙarfinsa, amma yana jin baƙin ciki saboda annabi, saboda me bai samu damar abotaka da manzon Allah fi awwal gazwatin ya gazuwa, a farkon yaƙin da annabi zai je a yaƙi kafirai da shi ba. Wa adat min wara'ihi ummuhu annawaru bintu Malik, mahaifiyarsa tare suke, suka dawo tare da ita, wadda ake kira Nawaru. Kun san akwai Annawara, suna ne daga cikin sunayen matan sahabbai. Wannan kuma Annawaru. Yana da kyau mu ringa sanin irin waɗannan sunaye. Da yawa mata suna son suna irin na ƙaƙale ko irin suna mai daɗi. To in kana son suna mai daɗi, zai a gashi na sunayen ƴan matan sahabbai ko ba sai kin je kina ƙirƙiro wani suna wanda ba shi da asali ba. Ka ji an sa wani suna kamar sunan aljanu, wai duk wai dan dai a samu wani suna na ƙaƙale. Ana taɓa gaya muku nan wata mata an haifi ɗa, wai ta ce a sa mashi Himar. Me himar? Jaki. Ita kawai daɗin sunan take ji. To in kana son daɗin suna, duk ga sunan manzo Allah bai ishe ka ba, ga sunan sahabbai na. To wannan Nawar sunan mahaifiyarsa ce, yar Malik. Wa hiya la taqillu anhu asan wa huznan, faqad kanat tatamanna an taktahila aynaha bi ru'yati gulamaha wa huwa yamdi ma'a ar-rijali mujahidan ta tarayat Rasulullah. Ita ma mahaifiyarsa ta yi baƙin ciki, ta damu, domin ta ci burin a ce idanta ya gane mata ɗanta yana tafiya tare da manzon Allah ƙarƙashin tutarsa domin a je a ɗaukaka kalmar Allah. Kaga uwa ta gari kenan. Ita so take ɗanta ya tafi, in ma shahada ne ya yi, amma abin da take so shine ya zama yana tare da manzon Allah. Wa kanat lakin al-gulam wa kanat ta'amalu fi an yahtakila an yahza an yahtakila makanata allati kana min al-muntazari an yahza biha abuhu lada rasul sallallahu alaihi wasallam law annahu dhalla ala qadar hayat. Abin da yasa ta yi wannan burin, saboda mahaifin yaron, shi wannan usa wato Sabit ɗin, Zaid bin Sabit, shi mahaifinsa ya yi burin a ce shi ma ya samu rabota ya fita tare da manzon Allah a yaƙi. To sai ya rasu. To sai take burin Allah ya cika mata buri, ɗanta ya tafi ƙarƙashin tutar manzon Allah a yaƙi tare da shi. Lakin al-gulam al-ansariya hina wajada annahu qad akhfaqa fi an yahza bit-taqarrubi ila rasul sallama fi hadha al-majal li sannihi tafattaqat fitnatahu an majalin akhara. A lokacin da wannan yaro ƙarami wanda ake kira Zaid bin Sabit al-Ansari, da ya ga cewa lallai bai samu dama ta tafiya yaƙi tare da manzon Allah ba, shi kuma gashi ba shi da buri sai ya zai ya zama tare da manzon Allah, sai ga to bari ya nemi wata damar don ya samu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama duk mutumin kirki haka yake. Idan ka nemi wancan ɓangaren baka samu ba, to sai ka sake wata ɓangaren shi ma don ka samu abin da za ka samu na samun kusanci da Allah da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa mawaƙan manzon Allah masu yabo, in ka duba Alfazazi mai Ishiriniya, in ka duba Alburda, in ka duba irin su Diwani da sauran masu yabo, za ka ji suna yabon manzon Allah, suna cewa tunda ba mu samu damar haɗuwa da kai ba, to ba abin da za mu yi sai mu nuna shauƙi a gare ka, wataƙila wannan ya sa mu zama mun samu kusanci da kai. Allah ƙara mana kusanci da manzon Allah. Da haka shi ma tunda waccan dama ba ta samu ba, bari ya nemi wata damar. Saboda me? Damar da zai samu, da zai nema, ita kuma ba ta da alaƙa da yawan shekaru. La alaƙata lahu bisinni, ba ta da alaƙa da shekaru. Yuqarribuhu minan nabi sallallahu alaihi wa yudnihi ilaihi, dan samun kusanci da manzo Allah ya zama kusanci. Zalikal majalu huwa majalul ilmi wal hifz. Wannan damar da yake so ya samu shine wato zai amfani da dama ta ilimi da kuma kaifin hadda da Allah ya hore masa. Ina fata ana ganewa. Fa zakara al gulam al fikrata li ummihi. To da yake yaro in na ƙwarai ne, baya yin komai sai da umarnin iyaye. Haka almajiri in na ƙwarai ne, baya yin komai sai da umarnin malaminsa. Idan kuma yayi sai ga ya samu albarka. Kai ko karatu za ka yi, in ka ce za bari ka je ka yi ba izini ba waye, to sai ka je abin bai yi albarka ba. Allah ya kiyaye. Idan haka sai ga me ya kamata, sai ya gaya wa mahaifiyarsa cewa ni fa gashi gashi ga abin da nake tunani. Dan haka fahashat laha wa bashat Wa nashidat li tahqiqiha, sai ta farin ciki ta ji daɗi da wannan fikira da yaron ya kawo, sai kuma ta fara himmantuwa domin ta tabbatar mashi da burinsa. Dama tana son ya zama ya samu kusanci da manzon Allah, amma tunaninta bai kawo haka ba, tunda shi ya kawo idea sai ta karfafe shi akan haka. Haddasatin nawaru rijalan min qaumihim bi ragabati al-ghulami wa zakarat lahum fikratahu. Da haka ita wannan mahaifiya ta ƙwarai, Allah ƙara mata yadda, sai ta fara samun mazaje daga cikin mutanen manzon Allah sallama, take ambata musu ga abin da yaro yake so. Yaron nan yana da basira, yana da fikira, don haka yana son ya zama ya samu kusanci da manzon Allah ta ilimi, domin shi ma ba da tasa gudunmawar. Famadau bihi ila rasulillahi salawatullahi wasalamu alaihi wa qalu, suka tafi da shi gurin manzon Allah, suka ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, haza ibnuna Zaid bin Sabit, wannan ɗanmu ne Zaid ɗan Sabit. In ka kula, sahabban da suka je gurin manzon Allah ba ta suka yi wannan ɗan wane ba ne, a'a ɗanmu ne. Wannan shi tarbiyya ta mu irin ta mutanen da ko an ce wa ɗa na kowa ne, bawa sai me shi. Tunda kuma aka rusa wannan tarbiyyar, abubuwa suka taɓarɓare. Yanzu a da ina da damar ina tafiya a hanya in ga yaro ya ba daidai ba, in kama shi in hukunta shi, in zane shi in ya kama, in uban ya ji labari ya zo har gida ya mun godiya. Amma yanzu ko in na samu yaro na zane shi saboda ya yi ba daidai ba, kila in ga yaro da 'yan sanda, ko ba haka ba? To shi sa sai aka ba kowa da ɗan shi. Shi sa yara suke ta lalacewa, Allah ya kiyaye. Kuma dole sai mun gyara irin wannan abu. Amma da ya gyara na farko shine zai gyara na yanzu. Dan haka suka ce ya Rasulullah, wannan ɗanmu ne Zaid bin Sabit, ya hafazu 17 suratan min kitabillah, ya haddace sura 17 daga littafin Allah. Wa yatluha sahiyatan kama unzilat ala qalbika, yana karanta ta wato kamar yadda aka saukar a bisa zuciyarka. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. To yadda aka saukar da ita a zuciyarka haka yake karanta ta. Dan haka wa huwa fawqa zalika haziqun yajidu alkitabata wal qira'ata. Bayan kuma wannan surori da ya haddace har guda 17, yaro ne mai hazaka, ya iya rubutu, ya iya karatu. Wa huwa yuridu an yataqarraba bizalika ilayka wa an yalzamaka fasma'a minhu idza shi'ta. Yana son ya zama hadiminka, ya lazimce ka dan ya ba da gudunmawa. Yace kai kama saurare shi ya Rasula, in kana so ka gwada shi ka gani. Sami'a Rasul Karim sallallahu alaihi wasallam Zaid min al-gulami Zaid bin Sabit ba'dan mimma yahfazu. Annabi kun san da abin da aka zo mishi baya mai da mutum, baya wato mai da hannun agogo, hannun kyauta baya. In ne ka zo gurin manzala da wani abu to zai saurare ka. Naka annabi sai saurare shi. Fa iza huwa mushriqul ada'i mubinun nudiki tala'ala kalimatul qur'ani ala shafataihi kama tala'ala al-kawakibu ala safahatis sama'i. Annabi ku sai same shi mutum ne mai iya ba da karatu, sannan mai nuɗuƙi, ma'ana mai bayyanannen furuci a wajen karatu. Kun san akwai wanda za ga karatun amma ba murya, wanda kuma ga muryar karatun sai a hankali. To shi sai Allah ya bashi ga iya karatun, ga murya, ga kuma kowane harafi yana fita yadda ya kamata, ga kuma Qur'ani yana fita ta harshensa yana walwali irin yadda ka san taurari suna walwali suna haske a cikin sama. Summa inna tilawatahu tanummu ala ta'assurin bima yatlu. Sannan tilawarsa tana tasirantuwa a bisa abin da yake karantawa. Ka san akwai wanda yana karatun amma karatun baya tasirantuwa a tare da shi. Akwai wanda in yana karatu kai kanka za ka san wannan karatun daga zuciyarsa yake fita ba daga bakinsa ba. Kamar mutum ne in yana wa'azi, akwai wa'azin da yake fitowa daga zuciya, akwai wa'azin da yake fitowa daga baki. Amma malamai suka ce duk wa'azin da yake fitowa daga baki to yana tsayawa ne iya kunnuwan masu saurare. Sai ga malami ya shekara shekaru yana wa'azi amma ba abin da yake karuwa da shi, sai dai a nishaɗi a tashi a kabbara. Wani kuma sai ga yana yin wa'azin saboda daga zuciyarsa yake, shi ma yana aiki da abin da yake faɗa, to sai dinga shiga zuciyar masu saurare, sai ga su ma sun tasirantu, suna bin Allah, suna bin manzon Allah kamar da shi ma yake bi. To shi ma wannan karatun nasa yana fitowa ka san daga zuciyarsa yake. Wa waqafatu tadullu ala wa'ayin lima yaqra'u wa husni fahmi. Fasura bihi rasulul karim.
Dan haka manzo Allah sai ya farin ciki da shi. Iz wajadahu fawqa ma wasafuhu. Lokacin da manzo Allah ya same shi ma fiye da yadda suka siffanta yaron, ya ma wuce haka. Wa zada sururan bihi, ya ƙara farin ciki da shi. Itiqanuhu lil kitabati, yanda ya iya rubutu. Faltafata ilaihi nabiyul karim wa qala, sai annabi ya kalle shi sai ya ce, ya Zaidu, ya kai Zaidu, ta'allam li kitabatal Yahudi. Annabi zai fara bashi assignment. Ka ji manya. Sai ina son ka je ka koyo yanda ake rubutun Yahudawa. An gane? Da wannan ne muke cewa karatun ilimin boko ya halatta. An gane ai Yahudanci ne da Nasara. Amma abin da ake so shine in ka je karatun boko ka koyo iya ilimin, ka ɗauko bokon ka sa a zuciyarka. Amma yanzu hikimar da ake mana shine ana son a ɗora mutane ne su riƙe bokon a zuciyarsu, amma sirrin bokon ba a ba su. Da yawa za ga mutum ya je ya karatun boko, ya yi jami'a, ya yi digiri, ya yi masters, amma abin da ya iya gaba ɗaya a karatun shine iya turanci. Me amfanin turancin? Ai yare ne kawai. A abin da ake so shine ka koyi abubuwan da bokon ta ƙunsa. Me yasa ba za ka je ka koyi injiniyarin ba? Ka koyi yadda ake haɗa wutan nefa, ko ka koyi ƙere-ƙere, ka koyi likitanci, ka samu sirrin bokon kenan. To annabi sai ce ka je koyi wannan yare na yahudanci. Fa inni la amanahum ala ma aqul, domin ni bana amincewa da su a bisa abin da nake faɗa. Fa qala labbaika ya rasulullah, sai ce na amsa kiranka ya manzo Allah, an gama. Kaga ya tafi da izini. Idan ku annabi ya izini, magana ta ƙare. Wa akabba min tawihin alal ibriyati hatta hazaqaha fi waqtin yasirin. Dan haka tunda ya tafi da izini, lokaci kaɗan sai ya iya yaren Ibrananci, mana yaren Yahudu. Ya dawo ya gama da wannan. Waja'ala ya katubu halin Rasulullah salawatullahi alaihi, yana iya rubuta Yahudanci ga manzon Allah sallama idan buƙata hakan ta taso. Idan arada an ya katuba lil Yahudi, idan annabi zai rubuta wa Yahudawa wasiƙa, sai ya kirawo shi, sai ya faɗa, sai ya rubuta, sai ya aika. Ana imla'i kenan. Wa ya qara'u halahu idza hamma katabu ilaihi, idza hum katabu ilaihi. Sannan yana karanta manzon Allah idan su ma suka rubuta manzon Allah wasiƙa. Summa ta'allama al-siryaniyati, sannan ya koyi Siryananci. Siryananci an ce shine yaren da Annabi Adamu ya magana da shi. Shi ma bi amrin minhu alaihi salatu wassalam, shi ma da umarnin manzon Allah. Ta'allama al-ibriyati, shi ma ya koyi wannan yare na Yahudanci. Fa asbaha al-fata Zaid bin Sabit tarjumana Rasulullah. Nan da nan wannan yaro sai zama shine wato tafinta manzon Allah. In an kawo wasiƙa, shi zai karanta wa annabi ya fassara mashi. In wasu zo wanda ba sa jin larabci za su yi magana, ya fassara wa manzon Allah. In za a rubuta wasiƙa, annabi ya faɗa, ya rubuta. Ina jin har yanzu akwai irin rubutun shi a gidan tarihin ƙasar Ingila. Ina jin na taɓa samun photocopy shi ma, in na bincika zan iya ganin shi a yanzu haka. Irin rubutun Zaidu bin Sabit, Allah ya ƙara masa yadda. Dan manzo Allah ya aika wasiƙu ƙasa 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 zuwa ga sarakuna. To shi Zaidu shi ringa wannan hidimar. Walam mastawsaqa annabi salawatullahi alaihi min rasanati Zaidin wa amanatihi wa diqqatihi wa fahamihi, i'tamanahu ala risalati samai ila al-ard. Lokacin da manzo Allah ya aminta da Zaidu da amanarsa da basirarsa da fahimtarsa, sai ya aminta da shi a bisa aike da yake zuwa daga sama zuwa ƙasa, ma'ana saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka faja'alahu katiban li wahyi Allah, sai zama shine mai rubutun wahayi na littafin Allah. Fa kana idza nazala shay'un min alqur'ani ala qalbihi, idan aka sauko da annabi wata aya ta alqur'ani ko sura, ba asa ilaihi yad'uhu wa qala, sai aika a kirawo Zaidu, sai ya ce, "Uktub ya Zaidu," sai annabi ya karanta mashi, sai ya rubuta. Eh, zaka ga cewa annabi da ummi, wanda baya rubutu ko amma yana karatu. Ba a cewa annabi ummi a ce bai iya karatu, bai iya rubutu ba, ba a cewa haka. Annabi ya fi kowa iya karatu, ya fi kowa iya rubutu. Amma dai Allah cikin hikimarsa bai sa shi ya ringa rubutawa ba saboda wata hikimomi irin na Allah. Inda shi yake rubutawa da kansa, sai a ce ai wani ne ya koya mishi. To sai Allah ya sanya shi, shi ba zai rubuta ba, dan kama ku ce zuwa ya koya. An gane? Amma duk da haka ya tsira. Ai sanin ga cewa wa qalu asadirul awwali naktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, ko sanin ga cewa ai tatsuniyoyi ne yake rubuta ta. To amma kuma an san annabi ba shi da malami duk duniya.
To kuma gashi ya zo da abin da malamai suka kasa, masu ilimi suka kasa. To kaga mai imani sai gane wannan abin daga Allah ne. Da haka sai zama shi yana daga cikin kuttabul wahayi. Fa iza bi Zaid bin Sabit ya talaqal Qur'an an Rasulullahi a nan fa a nan, sai ga Zaidu yana safar Alqur'ani daga manzon Allah lokaci zuwa lokaci, hayyanumu ma'a ayatihi, yana girma tare da ayoyin Alqur'ani. Wa ya'khuzuhu raqaban bariyan min fammihi mawsulan bi asbabi nuzulihi, yana karɓar manzon Allah ɗanye da ɗumi-ɗuminsa daga bakin manzon Allah tun kafin ya huce. Ko yake ai baya hucewa ko? Haka yake rubutawa, kuma kowanne da asbabun nuzul, da sababin sauka. Domin ka san wani abin da zai faru sai a saukar da aya. Wani lokacin za a tambayi manzon Allah me ya kaza, yas'alunaka anil kham, sai Allah ya saukar da aya sai ce kul fi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nas. Wani lokacin kuma haka kawai Allah zai aiko Jibrilu ya ga manzon Allah da ayoyi. Wani lokacin kuma wani abin ne zai faru, wani abu ya rikice, sai a saukar da aya. Wani lokacin kuma wani abu ne zai faru na hukunci, sai Allah ya saukar da aya. To a lokacin da take sauka shi kuma yake rubutawa. Ina fata ana ganewa. Saboda haka fatushriqu nafsuhu bi anwari hidayati, da haka sai ran ainihin Zaid bin Sabit ta haskaka da haske na shiryan manzon Allah. Wa yastaniru aqaluhu bi asrar shari'atihi, hankalinsa yana haskaka da asrare na shari'ar manzon Allah. Wa iza bil fatal mahzuzi bi takassus bil Qur'an, ya takassus bil Qur'an, sai ga wannan saurayi wanda Allah ya bawa rabo yayi takassusi da Alqur'ani. Yanzu in aka zo na aka ce kai mai kai takassusi a kansa a karatu, wani sai ka ji an ce fiqihu, haka ne? Wani kuma ka ji an ce hadisi, wani a ce Qur'ani, wani a ce kaza ko? To shi wannan Zaid bin Sabit shi Alaramma ne, gwani ne gangaram, wanda aka ce kafu gwani ko? To shi ya samu wani takassusi da Alqur'ani. Wa yagdul marji al awwala fihi li ummati Muhammadin ba'da wafati Rasul sallallahu alaihi. Amma ya kai matsayin marja'i. In aka ce wani marja'i ne, to duk inda aka samu wani iskali gurinsa ake komawa, shi zai warware. To bayan wafatin manzon Allah, in dai magana ce ta Alqur'ani, to an zo gurinsa magana ta ƙare. Fa kana ra'asa man jama'u kitaballahi fi ahdi Siddiq, shine jagora na wanda suka hada Qur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar. Domin lokacin Sayyidina Umar ya ba Sayyidina Abubakar shawara a hada Alqur'ani, Sayyidina Abubakar ya ƙi. Da ya ƙi, Sayyidina Umar bai matsa ba, sai kuma yana addu'a. Shi kuma Sayyidina Abubakar abin da yasa ya ƙi, ya ce ni ba zan yi abin da Annabi yi ba, wannan bid'a ne. Ina fata ana ganewa. Shi kuma Sayyidina Umar ya san wannan in ma bid'a ce to mai kyau ce. Da haka sai ci gaba da addu'a, Allah inda ka haska zuciyata, Allah ka haska zuciyar dan uwana Abubakar ya gane rubuta Alqur'ani nan alkhairi ne. Ana zuwa yaƙi ana ta kashe ma da ta Alqur'ani, duk da ba zai ba. Dan haka sai Allah ya haska zuciyar Sayyidina Abubakar sai ya yadda a rubuta. Da yadda a rubuta sai ce a nemo Zaidu bin Sabit. Da ya kwamiti sai ce to kai ne shugaban kwamitin wanda za su haɗa Alqur'ani. An gane? Kaga Annabi bai yi ba, ashe ba hujja ba ne. Annabi ya hana shi ne hujja. Shi yasa kai ma kana dan uwa wanda kana zikirin Allah, ka riƙe tarbi, kana salati, kuma Allah ya ce ma kai bid'a kake, to ba zagin shi zaka yi ba. Ka koma gefe, in ka ga wazifa ka ce Allah yanda har ka haska zuciyata na gane alkhairin wannan wazifa da nake yi, shi ma Allah ka haska zuciyar shi ya gane. Ba zagi ba tashin hankali. To sai ga gashin da yawa suna ganewa. Yanzu kwanan suka yi ta zuwa suna karɓar ɗariƙa saboda irin abubuwan da suke faruwa. Kaga abu ne wanda ke sai Allah ya haska zuciyar mutum. Amma Allah bai haska zuciyar mutum ba, komai zai Allah ba zai gane ba. Dan haka shine shugaban kwamiti na masu haɗa Alƙur'ani. Domin haɗa Alƙur'ani daban, rubuta shi kuma daban. Shi zamanin Sayyidina Abubakar abin da ya shine haɗa Alƙur'ani. Duk wanda yake da Ƙur'ani a gurin sa ya kawo. Mai tantancewa shine Zaidu bin Sabit. Duk abin da ka kawo in Qur'ani ne ya sani. Saboda kan ma a kawo son zuciya. To kuma dama Allah ce inna nahnu nazzalna zikra. Da haka aka dinga kawowa, wannan ya kawo, wannan ya kawo, shi muna karantawa yana tattarawa. Da ka san Qur'ani a watsa yake. Ba wani maganar izifi izifi ko sura sura ko kaza ko kaza. An ce Laqad ja'a kuma sai daga baya aka kawo ta. Bayan an gama haɗa Qur'ani sai wani ya kawo ta. Amma wasu suka dinga kokonto. To su irin su Zaidu su ne masu tantancewa, a wannan tabbas Alqur'ani. Shi yasa ga laqad ja'a kuma tana da bambancin ruwaya, duk da cewa wata ruwaya shazza ce ba a karɓa amfani da ita. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. To akwai ƙira'a da ta zo min anfasikum, mafi tsada ku, mafi daraja ku, sallallahu alaihi wasallam. An ce sai da Fadima ta karanta da laqad ja'akum rasulun min anfasikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum. Ina fata ana ganewa. To da haka aka tattara Qur'ani a zamanin wa? Zamanin Sayyidina Abubakar. Wadali ataman wahadu masahifahu fi zamani Usman. Sannan yana cikin wanda kuma suka sake mishi rubutu, suka haɗa shi waje ɗaya a zamanin Sayyidina Usmanu. A nan ne kuma aka ce to abin da za a yanzu ya za a jera Alƙur'ani. Sai aka ce to a sa Fatiha a farko, domin Fatiha ta sauka a Makka, ta sauka a Madina. To daga ita fa sai a ce to a fara sa surori masu yawa. Sai aka ɗauko Bakara sai aka sa a farko, sai aka ɗauko Ali Imran aka sa a ta biyu, aka ɗauko Nisa'i aka sa a ta uku, aka ɗauko, an gane ko? Amma akwai musahafi na Sayyidina Aliyu, Allah ƙara masa yadda. Shi musahafi na Sayyidina Aliyu shi kuma ya haɗa Qur'ani ne yanda ya sauka. Sura farko shine Iqra. An gane? Daga ita ya afil mudassir, daga ita ya afil muzammil, daga ita iza shamsu kuwirat. Haka yanda suka sauka ka ringa jera su. Ina fata ana ganewa. Amma shi wannan da ake cewa rasmul Usmani, wanda abu sa'unan sai na Usmanu ya yi shi, to shine aka yi wannan tsarin. Daga Bakara sai Ali Imran sai Nisa'i, haka aka ringa yi. An gane ko? Afa ba'ada hazal manzilati manzilatan tasmu ilaiha alhimamu. Shin bayan wannan ɗaukaka ta daraja da ya samu akwai wata ɗaukaka wacce take bayan wannan? Ai ba za a samu ba. Amma kun san daga baya kuma aka ringa wa Alƙur'ani wasali, domin da ba ɗigo ba wasali. To da musulunci ya ringa yaɗuwa cikin gwarawa wanda ba Larabawa ba, sai suka ringa yin wato yin abubuwan da zai zama ya saba. Wata ran an taɓa jin wani ya zo ya karanta Fatiha, ya zo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai yake cewa ataka na'budu wa ataka nasta'in. An gane? Kaga an ka fassara ataka na'budu wa ataka nasta'in zai fassaru, amma ka Allah ya saukar ba haka ya sauka ba. Sai aka ce to fa dole a zo a kwamiti, kuma kwamitin koli ya zo ya zauna a nemo ɗige-ɗige ta yadda irin ya da ba balarabe ba zai gane to nan gurin ta ce, nan gurin ya ne, nan gurin lunguda ce. An gane? Duk haka suka ringa wannan aikin fa. Daga baya aka ce kai a ya kamata a rarraba shi a yi mashi jizi'i jizi'i, aka yi jizi'i 30. Daga baya aka zo aka ce kai ya kamata a yi sumuni sumuni, haka fa aka ringa yi. Duk wannan bid'a ce. Amma yanzu in kuma bid'a fa duk ba sa kallon a matsayin bid'a. Sai kai da kake wa annabi salati, kake istighfari, kake la ilaha illallah, kai ne dan bid'a. Gashi kuma su ma cikakkun yan bid'a ne. Kana cire bid'a a cikin addinin musulunci, addinin musulunci ma sai ya rushe. Ana fata ana ganewa. Dan wani ɓangaren ma an ka juyo ka juyo sai ka ce yan Qur'ani ma su ne suke akan daidai. Don wasu sun ce ba su ma yarda da hadisi ba. Na? Bid'a abin da aka kaga, abin da babu shi. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli ko wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Annabi ya ce ba ni ne farau ba. Kafin ni akwai wanda suka zo ce su ma annabawa ne. Ka zo kana hailala, kai ka fara ta? Wa ya zo da ita? Kana salatan annabi, kai ka fara? Wa ya zo da ita? An gane? Shi wannan Qur'an da aka hada, kai ka kage shi? A'a, kai hadawa kawai kai. Ko ba haka ba? To saka ya kamata a dinga ganewa bidiyoyi sun kasu kashi kashi, malamai sun kasa su kashi shida. Wata da mun samu lokaci za mu zo mu rarraba ta, duk cewa ma raba ba ta da wani amfani. Kawai kai dai kai abin da zaka kai dan Allah. Dan shi wanda Allah ya sa fahimtarsa ba ta ganewa, ko me za ka faɗa wallahi ba zai yadda ba. Kada ka ɓata lokacinka. Da yawa muna faɗar wannan ne saboda ƴan uwanmu da muke tare da su su gane su fahimta, amma ba dan wanda bai gane ba. Wanda bai gane ba, ba za ka iya buɗe zuciyarsa ka cusa masa ba. Ina fata ana ganewa. Don haka babu wata ɗaukaka bayan wannan. Wahal fawqa hazal majdi majdin tadmahu ilaihi nufus. Bayan wannan daraja akwai ta daraja da rai zai daɗi da ita. Wa qad kana min fadlil qur'ani ala Zaid bin Sabit an anara lahu subul sawabi fil mawaqif allati yaharu fiha ulul albabi.
Wato wannan falala ta Alƙur'ani da Zaidu ya samu tana haska masa hanyoyin dacewa a duk lokacin da aka samu wata muhawara ko jayayya ko musu, da an kirawo shi sai warware matsala. Fa fi yawmi saqifati ikhtalafa al-muslimuna fi man ya khalifa Rasulullahi sallallahu alaihi. Ranar Saqif, bayan wafatin manzon Allah, ka san da manzon Allah ya wafati, musulmi an ɗimauci, wasu ma sun rasa hankalinsu, wasu sun rasa tunaninsu, wasu ma suna cewa ai ba zai mutu ba har abada, sallallahu alaihi wasallam. Har manzon Allah sallama ya yi wafati ran Litinin, amma ana ta jayayya, ana ta musu, ba a binne shi a ranar ba, ba a yi mishi sutura an je an kai shi makwancinsa ba, har ran Talata, har ran Laraba. Bayan an gama ɗimota, sahabbai sun zauna, masu kuka suna yi, masu kowa da irin abin da yake yi. An ce daga cikin sahabbai akwai wanda rana ya zama gurgu, kafarsa ta kasa ɗaukar shi saboda bakin ciki. Wani kuma ya roƙi Allah ya ce, ya Allah, idona daga yau bai da amfani tunda ba manzon Allah. Take irin ya tsiyaye. Wani kuma ranar ya ce, ya Allah, ba zan iya zama a Madina ba. Ranar ya ban Madina, irin su Bilalu. Saboda me? In wayi gari a Madina ba manzon Allah, mai amfanin zama a Madina? Duk wannan shine soyayya da sahabbai suka ringa yi, kuma shi ake so mu yi. Kaka ɗauka wasu soyayya iya bin annabi kawai aka ce, a'a, soyayyar ta zuciya tana da tasiri. To lokacin da aka gama wannan, sai kuma aka dawo, to yanzu waye zai zama halifan manzon Allah? To shine fa aka zo ana ta jayayya, wannan su ce kaza, wannan su ce kaza. Har ma a ƙarshe wani ya zo ya ce mutanen Madina su za su zama su ne halifofin annabi. Wani kuma ce a mutanen Makka. Wani kuma ya ce a'a, na hannun umara'u wa antumul wuzara'u, mu ne shugabanni ko kuma ku ne mataimaka. Wannan an ce ra'ayin kusa na Abubakar ne, na dai manta kowa ya faɗi wannan maganar. To a taƙaice dai ana wannan. Qala al muhajiruna fina khilafatu rasulillahi wa nahnu biha aula. Mutanen Makka da suka hijira suka zo Madina suka ce a'a, a cikin mu za a samu halifan manzon Allah, mu muka fi cancanta da ita. Wa qala ba'd al ansari, sashin mutanen Makka suka ce, wa qala ba'dhum al akhar, wasu kuma daga ciki suka ce bal takuna al khilafatu fina wa fikum ma'an, halifanci zamo a cikin mu da ku gaba ɗaya. To kuma zai yiwu haka? Ai dole sai an samu waye halifa guda ɗaya. Faqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi idza sta'amala wahidan minkum ala amalin qarana ma'ahu wahidan minna. Domin idan mutum zai sanya wani aiki ko wani abu ya taso, to yakan hada da muhajiri da ansari. Dan haka yanzu ma halifancin sai a samu mutum biyu a zama su ne halifofi. Haka ba zai yi ba. Dole a samu guda ɗaya. To a nan ne wa kadat tahadusul fitnatul kubra wa nabiyillahi ma zala masjiyun baina zahranihim. A lokacin aka so a samu wata babban fitina, domin an ce sai da aka kai matsayin an kusa a zara takobi a yaƙi juna saboda halifanci. Shi yasa an kaji wani babba ya rasu ana rigima, ko wani malami ko wani sarki ko wani dagaci, to kai mamaki ba mamaki ba ne. A zamanin manzon Allah ma an yi haka. Kako idan tsoron Allah ne ba wanda ya kai sahabban manzon Allah. Dan haka annabi yana nan a kwance a lulluɓe ake wannan rigimar, har ya zo aka so a tara takobi a yaƙi. Lam yadfun ba'd ba. Wa kana la budda min kalimatin hasimatin rashidatin mushriqatin bi hadi alqur'ani ta'idul fitnata fi mahdiha wa tuniru lil ha'irina dariqa. To kuma gashi manzo Allah sallama tun da ya bar duniya wajibi ne fa sai an nemo wani abu da zai rushe wannan fitinar dan kada a samu matsala a cikin addini. Fantalaqat hadhihi kalimatu min fammi Zaid bin Sabit al-Ansari. To a nan ne za ku gane duk mai yawan karatun Alqur'ani Allah yana ba shi wata khususiyya. Shi yasa Annabi sallama ko haɗuwa aka yi yana cewa to wanda ya zama shine wanda ya fi kowa karanta littafin Allah, ya fi kowa yawan tilawa, to shine zai zama shugaba. Haka ne? Amma ban da yanzu wanda ya fi iya turanci da mas da tarawa da ɗebewa yanzu shine shugaba. Shi yasa ake ta tarawa ko ana ɗebewa, talaka kuma yana cikin yunwa, Allah ya kiyaye. To don haka a nan ne fa tasirin Zaid bin Sabit kuma za a ji shi. Izir tafata fi qaumihi wa qal, sai ya duba cikin mutanen Madina sai ya ce, mu kula a lokacin Zaidun nan shekara nawa? A shekara ta biyu da hijira, yana shekara 13. Fa yakunu khalifatuhu muhajiran mislahu, Naka halifansa zai zama shi ma muhajiri ne irinsa. An raba rigima ko ba a raba ba? Sai ya ce wa inna kunna ansara Rasulillahi, ansara rasulillahi, mu kuma mun kasance mu ne mataimakan manzon Allah. Fa nakunu ansaran li khalifati min ba'dihi, yanzu ma mu zama ma masu taimakon halifansa bayansa, wa awanan lahu alhaqi, masu taimakon sa akan gaskiya. Magana ta ƙare. Zaid bin Sabit Ansari, Allah ƙara masa yadda. Samma basada yadahu ila Abi Bakar, kawai sai shi faɗa hannunsa zuwa Abi Bakar. Wa qala, sai ce haza khalifatukum fa bai'uhu, na yi mubaya, kowa ya zo. An gama, shikenan, ba rigima. Kaga sai ka ce ƙaramin yaro yayi abin da masu shekaru 60, 70 ko 50 ba su ba, kuma da yake Allah aka nufa sai kowa ya bi. Ko yanzu duk inda ake rigima, idan Allah aka nufa sai kaga Allah ya kawo wani haske da za a wannan rigima ta gushi. Wa qad gada Zaid bin Sabit min fadl Qur'ani wa tafaqihi fihi wa dole malazimati li Rasulillahi manarata lil muslimina. A Zaidu, Allah ƙara masa yadda, saboda fallata alqur'ani da fahimta alqur'ani da tsawon zamansa da manzon Allah da lazimta manzon Allah yayi, sai ya zama shi Zaidu ɗin nan wato wani mai shiryawa ne a cikin musulmai. Ya zama wani jagora wanda in ya ce a yi ake yi. Yastashiruhu khulafa'uhum fil mu'dilati, dukkanin wani abu ya taso, halifofin manzon Allah nan duka suna neman shawararsa. Wa yastaftihi ammatuhum fil mushkilati, dukkanin musulmai gaba ɗaya idan wata mushkila ta taso suna neman fatawa a gurinsa. Wa yarji'una ilaihi fil mawarisi khasatan, suna komawa zuwa gare shi idan an mutu an bar gado, shine yake raba gado. Iz lam yakun bainal muslimin izza kaman huwa a'lamu minhu bi ahkamiha, domin a wani lokacin ba wanda ya kai shi sanin yadda ake raban gado. Wa ahzaqu minhu fi qismatiha, sannan wanda ya fi wato zurfin ilimi a wajen rabo. Faqad kataba Umar khataba Umar ridwanullahi alaihi fil muslimina yawmal jabiyati. Ranar Jabiyati, Jabiyati wani gari ne a ainihin Damashka a Sham. Lokacin da aka ci garuruwa da yaƙi, musulunci ya yi faɗi. To sai na Umar ya je wannan gari, to sai na Umar ya nema a gurinsa, faƙala, ya yi huɗuba. Faƙala ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, man arada an yas'ala anil qur'ani falyati Zaid bin Sabit. Duk wanda yake son ya tambaya game da alqur'ani to ya zo gurin Zaid bin Sabit, shine mahiru gangaram. Kaga kowa ya bi. Yace man arada an yas'ala anil fiqhi falyati Ma'adh bin Jabal. Duk wanda yake son ya tambaya dangane da fiqhu, abin da ya shafi harkar ibada da fiqhunta, to ya tafi gurin Ma'adh bin Jabal. Wa man arada an yas'ala anil mali falyati ilayya. Duk wanda kuma dukiya yake tambaya, wani abu ya taso mishi yana son kuɗi a taimake shi, to ya zo gurina. Fa inna Allah azza wa jalla ja'alani alaihi waliyan. Allah ya sanya ni ne wakilinsa akan wannan. Kaga haka ya kamata gwamnati su ringa yi ko? Abba ya ce to duk mai son kuɗi ya taho. Ka ai yawa za a yi mashi gaskiya. Dan ina ganin ko ni da asuba zan tafi. Ta bukatu ne sun yawa akan kalla. To ya ce duk mai son kuɗi ko wata matsala ta shafi mai tilmalin musulmi to ya zo wajena, in ji sayyidina Umar. Wa qad Arafa dullabul ilmi min as-sahabati wat tabi'ina li Zaid bin Sabit qadaruhu fa ajalluhu wa azzamuhu lima waqara fi sadrihi min al-ilm. Ɗaliban ilimi daga sahabbai da tabi'ai suna girmama shi, suna ganin girmansa sosai saboda irin abin da Allah ya bashi a kirginsa na ilimi. Fa ha huwa za baharul ilmi Abdullahi bin Abbas. Ga Abdullahi bin Abbas wanda kuma shine baharul ilmi, wanda annabi ya mashi addu'a ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu tawila. Allah ka bashi fahimta addini kuma ka sanar da shi fasara alqur'ani. To kun ga anan sai mu lura. Shi Zaid bin Sabit Alaramma ne. An gane? Shi kuma Abdullahi bin Abbas shi kuma fassara alqur'ani shi kuma haka Allah ya bashi. Ina fata ana ganewa. Wani kuma sai ga Allah ya bashi kowanne. Matsalar da muke samu a yanzu shine mutum ya ce komai sai ya shiga, komai ya iya. Shi sa muke shan wahala. Mutum a ce fiqhu shi gwani ne, Qur'ani shi gwani ne, tajawidi shi ko a'a, ba zai yiwu ba. Ya kamata ka sani akwai ɓangaren da ka fi ƙwarewa ka tsaya a nan. In an zo inda baka da ƙwarewa sai ka ce a je gurin suwa ne. Haka sahabbai suke yi.
Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, yara Zaid bin Sabitin qad hamma bi rukubi dabati, wataran yayi nufin zai hau kan dabbarsa, kila raƙumi ne, kila kuma wato ainihin dokinsa ne. Fa ya kifu bayna yadayhi, sai ya tsaya a gaban dokin, wa yumsiku lahu bi rikabihi, sai ya riƙe wato ragamar dokin. An gane ko? Waya akuz bi zama mai dabati, ya riƙe linzamin dokin. Yana so ya yi me? Yana so ya hidima. Ina fata ana ganewa. Shi yasa duk wanda ya yi hidima ga malami, za ga Allah yana bashi wani ilimi na daban. Kuma wannan umarnin manzon Allah ne, kuma abu ne wanda an yi shi an gani haka abin yake. Ina fata ana ganewa. Faqala lahu Zaid bin Sabit, sai Zaid bin Sabit shi kuma sai ya ce, da an ka yabna amma Rasulullah, haba ya dan ammin manzon Allah, wane ni? Ni asuwa ka ce za ka yi min hidima, ka ja ragamar doki na, ina kan doki kana ƙasa, in ce wane ni? Faƙala Ibn Abbas, sai dan Abbas ya ce, haka za umirna an nafa'ala bi ulama'ina, haka aka yi mana umarni mu yi wa malaman mu hidima, mu girmama su. Kaga shi yana ganin gashi jikan wato mai nasaba ga manzon Allah, ta ya za a yi ina wato sibiliyan a ce ga wani makusancin manzon Allah ya zo zai min hidima, shi kuma sai ce mishi a'a, ai haka aka yi mana umarni mu girmama malamai. Kaga ashe kenan dan kai sharifi ne, to malami ka girmama shi ko da ba sharifi ba ne, haka annabi ya koyar, domin ga abin da sahabi ya faɗa. Kai kuma dan kai malami ne, kada ka ce za ka wulaƙanta sharifi. Da aka yi mana umarni mu yi wa iyalan gidan annabinmu, mu girmama su, mu nemi albarkarsu. Amma muna ji a nan garin wani ya ce ba ruwanmu da jikokin mu sai kakan. Ko ba faɗa haka ba? A'a, da jikokin da kakan, ai ana son jikokin ne saboda albarkacin wa? Kakan. To ka gani, gashi girma malamai shi ma dai an daina. Eh. Allahu akbar, rashin sani ne. Yanzu malami aka na mashi hidima sai an gani kamar baka da wayo, kuma ba haka ba ne. Yan uwa, mu yi wa malaman mai hidima, ba ruwanka da maganar mutane. Wallahi in dai kawo malamin hidima sai kaga albarka haka. Saboda waye shugaban malaman duniya gaba ɗaya? Manzon Allah. To haka sahabbai suka yi mishi. To ana son mu ma mai koyi da sahabbai, domin malamai wakilan annabi ne. Dan haka ya ce to mu haka aka yi mana umarni mu girmama Ahlul Bait Rasulullahi. Walamma lahika Zaid bin Sabit bi jiwari rabbih, lokacin da Zaid ya koma ga Allah, lahika Zaid bi jiwari rabbihi, lokacin da ya haɗa ubangijinsa. Sahabi ne fa, amma wajen wafatinsa an yi ladabi. Amma kwanan muka ji wani yana cewa wai zaka iya cewa halaka, ka ɗauko kalmar halaka ka alaƙanta ta da wafatin manzon Allah. Shine halakakken, ba ladabi. Ya kamata san annabi ba wasa ba ne wallahi. Akwai sakin sahabbai fa, wani sanda annabi ya bashi, amma wannan sandar da ya riƙe ta ya aji, da ya zo zai rasu sai ya ba wasiya, ya ce in na rasu wannan sanda a liƙa ta a jikina, sannan a sa likafani abin nan da ita. Da Allah annabi ne sai yayi? Annabi ne sai yayi? Ba annabi ne sai yayi ba. A'a, su ganin girman annabi ne yana sa su kawai su yi abu. Yanzu lokacin da aka je sulhu Hudaybiya, da suka rubuta haza ma salaha ko bihi Muhammad bin Rasulullahi wa Quraish aw kama qala, wannan shine abin da aka yi sulhu tsakanin manzo Allah sallama da Qurayshawa. Sai suka ce da mun yarda Rasulullahi ne za mu zo mu jayayya, ka goge Rasulullahi ka sa Muhammad bin Abdullahi. Sai na Ali ne ya ce, sai ce wannan hannun nawa ba zai iya goge Rasulullahi ba. Annabi ya ce a'a, ka goge. Umarni ya bashi. Kun san hadarin saba umarnin manzon Allah kuwa? Amma sai na Ali ce ya Rasulullah, hannuna ba zai iya goge Rasulullahi ba. Sai annabi ya ce nuna min gurin. Sai yana mashi, sai annabi ce daga nan zuwa nan, sai annabi ya goge da kansa. Wallahi da irin wannan mutanen ne annabi ya ce goge, sai ya yaga takardar ma ina ji. Ina fata ana ganewa. Su sahabbai sun san waye manzon Allah. Kaga nan umarni yayi, shi kuma saboda ganin girman manzon Allah da kadarinsa a zuciyarsa, sai ga ba zai iya bin wannan umarnin ba.
Gare ladabi, wannan kuma ladabin da yayi sai zama kuma shine daidai. Akwai abubuwan da ba manzo Allah zai, yanzu Allah babanka sai ya ce ka girmama ni, kai mahaukaci ne? Baba ka sai ta ce kai min hidima, sai dai kai mahaukaci ne baka da hankali. Yanzu a Qur'ani akwai inda Allah ya ce ke ku iyaye ya rasu, bakal muslimuna bi mautihi al-ilma allazi wuriya ma'ahu. Musulmi sun yi bakin ciki da wafatinsa saboda irin ilimin da aka bine tare da shi. Faqala Abu Huraira, Abu Huraira sai ya ce al yawma ma takhabiru hazihi al ummati, yace yau masani na wannan al'umma ya rasu. Wa asa an yaj'al Allahu fi Ibn Abbasin khalafan minhu, Allah ya kusanta ya sanya Ibn Abbas ya zama halifansa, ma'ana madadinsa. Warasahu sha'ir Rasulullah Hassan bin Sabit warasa nafsahu ma'ahu faqala. Hassan bin Sabit ya yi mashi kalmomi na waƙa ta marsiya. Mutum ya rasu ga ana mashi waƙoƙi. Daga cikin waƙa Hassan ya cewa faman lil qawafi ba'da Hassan wa ibnihi wa man lil ma'ani ba'da Zaid bin Sabit. Allah ƙara musu yadda. Wannan shine bayani akan Zaid bin Sabit, Allah ƙara masa yadda, sahabban manzon Allah, kuma alaramma gwani mahadicin Alqur'ani, mai hidima ga Alqur'ani. Allah ba mu albarkacin su, Allah ka sa mu a danshin su, Allah ka sa mu zama hadiman Alqur'ani mu ma, kuma Allah ka sa dan kai muke yi. Allah ko muna yi ba dan kai ba, Allah ka tausaya mana ka mai da abin dan kai. Abaka sai na Rasulullahi.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.